Wata fitacciyar jaruma Zainab Ishola ta caccaki fitaccen jarumin nan General BNB akan wahalar da yake sha a APC. Zainab Ishola ta bayyana cewa kana zaune kana shan wahala, motarka ta fashe, amma babu abin da APC ta yi maka. Kullum kana kan hanya, kai ne Yola, kai ne Adamawa, kai ne Gombe, duk inda ka ji za a yi taron APC sai ka je, amma su kuma gashi ba abin da suka tsinana maka. Zainab Ishola ta bayyana cewa da ka fi abokinka Adam A. Zango da yanzu ka fi ƙarfin miliyan 50, amma gashi kana zaune a APC kana shan wahala. Jarumar ta bayyana wa BNB cewa ba rashin kunya nake maka ba, kaka wane ma rashin kunya, gaskiya nake gaya maka da shawara da nake baka. Ga dai abin da Zainab ɗin take faɗa da bakinta.
Janar BNB, da kai nake yi, wallahi da kai nake yi, amma fa karkace na maka rashin kunya. Yawwa, ni ban ga abin da APC nan ta tsina na maka ba. Idan aka ce Yola, Kaduna, Gombe, ina ne kana hanya, ka je ka yi hatsari da Mercedes ɗinka, ka dawo gida an fasa maka motanka guda ɗaya. Har yanzu ban ga abin da APC nan ta maka akan wannan abin ba. Amma ina tunanin da ka bi amininka Adam A. Zango, wallahi tallahi na tabbata da sai ka fi ƙarfin miliyan 50, da sun rubanya maka motocin nan fiye da inda baka zato. Kuma na ga siyasan nan masu fitowa takarar nan ma don kuɗi suke fitowa su yi shi, ko ba haka ba ne ba? Eh, kuma harkar fim nan da ka shiga don kuɗi ka nema. Saboda haka don kuɗi zaka iya barin APC ka koma PDP, zaka iya barin PDP ka koma APC. To saboda haka dan riba ake yin abu. Ga abokinka nan, amininka ya aci bin abin da ake so, da kuma zagi na ƙari a jikin mutum da ya fito a jikin shi. Amma fa ina ganin mutuncinka.
Ai ko a rowa wata tafi wata.